San makal da Buhari da Tinubu dan juma ne da dan jimmai. Na yi adawa da gwamnatin Buhari, na yi, duk wanda ya san ya san dai wannan. Sannan kuma da zaɓe ya zo, na juya wa gwamnatin Buhari baya. Don haka yanzu ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tun daga lokacin da ya janye subsidy kafin a je ko ina, ya ƙara VAT, ya zo ya ƙara import, sannan ya zo ya ƙara magana duty, sannan ya karya darajar naira, ya zuba wa dala ido ta kasuwa. 'Yan crypto ne suke faɗa maka yau dala ta tashi kaza, ta yi kaza. Tun daga lokacin na fito na gaya wa mutane cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai fa gane bakin zaren ba, ya ɗauka Legas Kano ce. Mu kau da APC, mu kau da masu goya mata baya, amma banda fitina, banda tashin hankali, domin babu zaman lafiya cikin fitina da tashin hankali.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wato a madadin ƙungiya ta Coalition for the Advancement of Northern Nigeria da sauran mutane da muka tattauna da su, alhamdulillah, muna so mu gaya wa malamanmu da dattijanmu da jagororinmu na siyasa mun ji mun bi. Da haka kiraye-kirayen da jagorori suka yi na cewa kada a shiga cikin wannan zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi a ƙasar nan gabaki ɗaya, cewa ba mafita ba ce, ba maslaha ba ce. Mun yadda da abin da Bahaushe yake cewa, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da Goron Dutse ba zai hango ba. Mu mun yadda cewa bin na gaba ban Allah ne. Mun yadda cewa duk mutumin da ya saba wa jagororansa, babu shakka zai tafi ne ya afka rami mai gaba dubu.
Wannan gaba wani sai ya ce anya ba abin da Madugu ya hango zaka ce ba, kasancewar baya ba a ji kun janye wannan magana ba sai yanzu da
Ai tun a da idan ka saurari interview ta, zaka ga ina da irin waɗannan ra'ayikan. Da haka maganganun da malaman mu suka yi da jagoran mu na siyasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran dattijai, muna ƙara haƙurƙurtar da su. Mun zauna mun yi nazari, mun gani a ƙasar Sudan zanga-zangar aka yi, yau ƙasar ta faɗa halin ni'yasu. A ƙasar Libya, da wayanmu da hankalinmu mun ga yadda suka fara da wannan zanga-zanga cikin nishaɗi da jin daɗi, yau sun haifi ɗa mara ido. A ƙasar Kenya, wanda har yanzu fitina da zanga-zangar nan ta haifar musu ba ta warke ba, sai muka ga cewa mu muna kukan yanzu gyaran gira muke ƙoƙarin yi. Idan muka biyo wawayenmu, idan muka biyo masu mummunan manufa a cikinmu, lallai za su iya kai musu baro. Idan ka duba ka gani yanzu ƙasar Senegal, ai matasa ne suka haɗu suka yi amfani da ƙarfin ƙuri'a suka sanja shugabanci, suka sa yaran da alal aƙalla shekaransa ba su taka kara sun karya ba. Mun gani kafin Senegal, mun ga yadda matasa da 'yan adawa suka yi amfani da ƙarfin ƙuri'arsu suka kawo shugabanci a ƙasar South Africa. A nan Najeriya ma a 2015 da ƙarfin ƙuri'a muka yi amfani muka kawo da gwamnatin da ba masu. Haka yanzu da gaske ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, take-takenta da shirye-shiryenta da matakan da take ɗauka akan tattalin arziki yana cikin dalilin da ya sabbaba mana halin da muke ciki na yunwa da kunci da fatara. Amma duk da haka mun san cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk da haka mun san cewa ba mafita a cikin fitina. Duk da haka mun san babu kwanciyar hankali a cikin tashin hankali. Mun ɗau aniya, mun ɗau ƙudiri cewa da izinin Allah a wannan karan za mu wayar da kan matasanmu da mata, mu haɗu mu ganganku, mu haɗu mu kawar da wannan gwamnatin mai gajeren zango. Da izinin Allah Bola Ahmed Tinubu zai zama shugaban da zai yi tam ɗaya a mulki kamar da Jonathan yayi. Amma da me za mu kawar da shi? Za mu kawar da shi ne da ƙarfin ƙuri'a, ba da tashin hankali da fitina da neman zanga-zanga ba.
Idan wani abu ne aka fito aka yi ko kuma aka tsoratar da ku ko aka za ba ku wani abu kamar yadda ake zargi an yi wa shugabannin wasu ƙungiyoyin, gara ka fito ka faɗa matasan nan, kasancewar yanzu abin da suke gani babu abin da ya rage musu su yi ƙoƙarin sama kansu lafiya tun a wannan farkon tenuwar shugaban ƙasa Tinubu kafin ya nisa sama da zanga-zanga. Ba ka gani wannan mata hanya ce su musu?
Bari in gaya maka, ba mafita a cikin zanga-zanga ko tashin hankali. Na baka misali da ƙasashe kusan guda huɗu wanda suka afka cikin fitina. Na baka misalin ƙasashe guda biyu wanda suka yi amfani da ƙarfin ƙuri'a suka kawo sauyi. Idan kana maganar yunwa da halin kunci a ƙasar nan, zan so matasa su je Kano State Library su duba tsofaffin jaridun Gaskiya Tafi Kwabo, su ga lokacin da aka yi yunwa kwakwa da ba a ƙasar Hausa, da lokacin da aka yi yunwa yan Gusau a ƙasar Hausa, lokacin da tsanani da matsi ya kai mutum zai tona gidan tururuwa ya nemi dawar da zai ci. Wani mataki mutanen mu suka ɗauka a ciki?
In kuma wannan ya musu nisa, su tambaya 1996 lokacin mulkin soja, halin da aka shiga na yunwa da fatara, wanda sutura ma ɗan adam mai ɗan gata gwani shine wanda yake da sutura kala biyu zuwa uku. Wani mataki muka ɗauka? Mun mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, mun yi addu'a, mun yi aiki tuƙuru har Allah ya kawo mana sauyi.
Gani ake yanzu a mulkin demokuraɗiyya, A mulkin demokuraɗiyya da ake gabatarwa, kowane ɗan ƙasa da damar da zai a bayyana abin da ke damunsa ta hanyar wannan zanga-zanga.
Allahn da yake wancan lokacin yana nan har yanzu.
Kun fito kun soke ta, yanzu kun ce ba ta dace a yi ba da sauransu. Yanzu me kuke so matasan su yi kenan?
Abin da nake so matasa su gane shine, na farko su nemi ilimin fahimtar kansu, su gane nauyin da yake kansu, su gane irin haƙƙoƙin da yake wuyansu, su fara zamtowa taurarin da za su haska gidansu, su haska iyalinsu, su haska unguwarsu, su zama wakilai da suke iya kawo sauyi, su zamto mutane masu ra'ayin kansu wanda naira ba za ta sa su sanja ba, taliya ba za ta sa su yi kwana ba, shinkafa da rabon masara da dawa ba zai sa su bi son ransu ba. Su gane cewa su wasu mutane ne wanda dukkanin al'amarin da ya taso musu za su auna shi a fifi su yi abin da ya kamata. Sannan matasa su fahimci cewa zagin malamai da tozarta sarakuna da aibata shugabanni masifa ce mai zaman kanta wacce ta fi yunwa da fatara masifa. Idan Allah ya fushi da mu akan fitsara, akan rashin kunya, idan shugabanninmu suka janye suka fita daga cikin lamarinmu, aka bar hukuncin ba hannun wawaye, ina so in tabbatar maka cewa wa'annan matasan fa majoratin su su ne wanda a ranar zaɓe suke ɗora ganye a kansu, su ne wanda suke karɓar kuɗin 'yan siyasa, su ne wanda suke raka ɗan siyasa kwararo loko suna cewa sai yi kowace irin manufa ce da shi, su kafa su tsare su ga har ya tabbata. Majoratin manyanmu, majoratin dattijanmu, wasu ba ma sa fita filin zaɓe. To idan wa'annan matasan su suke zuwa suke zaɓo mana tumin dare, sannan kuma bayan sun zaɓo mana tumin dare ya zo mana girbar abin da suka zaɓa mana, kuma su ƙara cewa mu bi su su ba mu mafita. A karan farko da muka bi su sun jefa mu rami. Yanzu idan matasan nan suka ƙara cewa sun shiga gaba mu biyo su baya, ina mai tabbatar maka sai sun kai mu rijiya mai gaba dubu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nan fa zuwa yana takara da wajen shekararsa 78 ya zo tuta ma ya kasa ɗagawa, sai da tsoho ɗan shekara 76 ya riƙe masa tuta ya ɗaga. Shugaban nan fa zuwa zai buɗe takarda ya karanta a gaban taro, amma sai da ya sakan 16 bai iya buɗe taro takardar nan ba. Shugaban nan fa sai da ya zo yana rawar jiki yana barazana a jihar Ogun, a gaban gwamnan Ogun, a gaban tsohon gwamnan Kano, sannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki ƙasar ya bashi. Ihu yake yana cewa my lifetime ambition, sai ya shugabancin nan Omolowe, sai ya mulki Najeriya. An matasan nan suka shigo suna ja gaba shine gaba, suka goyi bayansa, ya zo ya zamto ya karɓi shugabancin. Tun 1993 yake fafutuka akan mulkin dimokuraɗiyya, sai a shekarar 2023 mulkinsa burinsa ya cika. Amma abin takaici, a ƙasa da shekara 2 ya gaza, ya kasa, rauninsa ya tabbata, ya zama shugaban da a tarihi ya yi abin kunyar da ya iya mallakar kowa, ya iya hana kowa magana, amma talakawan da ike mulki ya kasa mallakar su.
Magana da ke in dai ba adawa za ka yi ba, la'alla gwamnatin da ta gabata, in baka manta ba, ta tsohuwar shugaba Buhari, shekara 8 ya yi yana ba da haƙuri, kuma kuna haƙura ba ku ce komai ba. Ba ka gani yadda ya samu ƙasar ne dole sai kun masa uzuri shekara ta farko, ta biyu, ta uku, kila kura ta hudun adalci?
San makal da Buhari da Tinubu ɗan juma ne da ɗan jimmai. Na yi adawa da gwamnatin Buhari, na yi duk wanda ya sani ya san dai wannan. Sannan kuma da zaɓe ya zo na juya wa gwamnatin Buhari baya. Don haka yanzu ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tun daga lokacin da ya janye subsidy kafin a je ko ina, ya ƙara VAT, ya zo ya ƙara input, sannan ya zo ya ƙara magana duty, sannan ya karya darajar naira, ya zuba wa dala ido ta kasuwa. 'Yan crypto ne suke faɗa maka yau dala ta tashi kaza, ta yi kaza. Tun daga lokacin na fito na gaya wa mutane cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai fa gane bakin zaren ba, ya ɗauka Legas Kano ce. Amma ni abin da nake adawa da shi shine kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu yanci na fitowa mu faɗa albarkacin bakin mu, ya ba mu yanci na zaɓe, ya ba mu yanci na walwala. Majara idan lokacin zaɓe ya zo mai waje da wannan mutumin. Da gaske ne kundin tsarin mulki shi ya ba mu dama ta yin zanga-zanga. Amma matasan nan da suke shiga gaba suke cewa a zo a yi sabgan nan, wanda yau ba za ka nuna waye jagoransu ba, ba za ka nuna mecece manufarsu ba, ba za ka gane ina za su fara ba, ina za su tsaya ba. Idan ka zo ka bi su, muna tsoron irin masifar da muka gani a Kenya, muka gani a Sudan, muka gani a Libya. Sai isa muke gaya masu ciwon Afirka na Afirka ne.
Tunda 'yan Senegal sun yi amfani da ƙarfin ƙuri'a sun kau da shugaba, sun kawo matashi wanda ya san abin da yake. Ƙasar South Africa sun yi amfani da ƙarfin ƙuri'a sun kawo shugaba. Ƙasar Ghana sun yi amfani da ƙuri'a sun kawo shugaba. Najeriya a 2015 mun kau da gwamnati mai mulki, mun kawo wanda muke kyautata zato a lokacin. A yanzu ma ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi duk wani mutum da yake da hannu a tafi da wannan gwamnatin, mu kau da APC, mu kau da masu goya mata baya, amma banda fitina, banda tashin hankali, domin babu zaman lafiya cikin fitina da tashin hankali.
Menene saƙon sanata na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine matasa su gane cewa mu mutane ne masu tarbiyya, masu biyayya, masu girmama na gaba. Wannan ita ce al'ada ta Hausa Fulani. Idan kana da ra'ayi, kana da ikon da zaka furta, ni ma ina da ikon da zan furta ra'ayina, muna iya samun saɓanin ra'ayi. Amma rago, malalaci, sakarai shine wanda yake amfani da zagi da cin zarafi da cin fuska a lokacin da aka saba wa ra'ayinsa. Shugabanninmu suna da kima, malamanmu suna da martaba, sarakunanmu suna da daraja, jagororinmu suna da girman da ya kamata mu kiyaye. Idan muka zama mu al'umma ce da za mu fito duniya mu zagi shugabanni, mu aibata malamai, mu wulaƙanta sarakuna, mu tozarta jagororinmu, to ina so in gaya maka cewa mun ɗauki turba wacce ba ta tsira ba. Demokuraɗiyya ba hauka ba ce. Idan ta ba mu ikon furta albarkacin bakinmu, mu sani muna da addini, muna da tarbiyya, muna da kyakkyawan ɗabi'u na Hausa Fulani. Idan muka haɗa kan muka fahimci kanmu, za mu iya kawo sauyi mai rayuwa mai daɗi.